Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
Me kake tunani haka ne?
Ina kika fito haka? Ko kuma ina zaki?
Daga ina na fito ko kuma ina za ni, duk ba wannan ne a gabana ba. Ni kawai ka gaya min me ke faruwa.
Na je gidan su kawu ne.
Ya ce ka rabu da ni ko?
Wallahi ko ɗaya. Ko ɗaya. Na je ne mashi magana akan auren nan namu. To, ya ce zai yi wa baba magana.
Da gaske haka magana nan take?
Haka yake.
Kai Musa! Musa, a ce kunnen ka ba na jin magana ba ne? So nawa ana gaya maka ka kiyayi wannan 'yan matsiyatan masu kuɗin tsafi waɗanda suka gaji kuɗin tsafi, amma ba ka ji. Wallahi albasa ba ta halin ruwa ba. Me amfanin ka? Kowa ya san mahaifinta a garin na Alhaji Habu kuɗin tsafi gare shi, amma ba ka ji. To tsakaninmu da dangin gidansu wa'innan matsiyatan masu kuɗin tsafi, wallahi ko a harami aka haɗu sai mun yi dambe da su. Ba zai yi ka ɓata mana zuri'a ba.
To amma kawu, saboda Allah, an taɓa kama shi?
Au, kana tambaya na kenan. Eh, ba laifi. Na yadda wato wannan sun shanye ka. To ni wallahi kurwata kur ba zan ciwu ba. In gaya miki gaskiya. In shi kun cinye shi, to ni ba zan ciwu ba. Yawwa.
Amma wallahi kawu, wallahi in ban da dangantakar da ke tsakaninmu da kai, wallahi na rantse da Allah ba wanda zai zo gaban Maryam ya mun wannan cin.
Rufe ni da duka. Rufe ni da duka za ka yi. Rufe ni da duka.
Ba zai
To bari in gaya maka, magana ce wannan ta dangi. Ba za ka ɓata mana zuri'a ba, kai kadai ka ɓata mana zuri'a ba zai yiwu ba. Yawwa. Kuma idan baban ka ya ganka da wannan figaggiyar yarinyar wadda ba ta da wani amfani. Babanta Alhaji Habu kuɗin zafi gare shi a garin nan kowa ya sani, a lashe dan wannan, a lashe dan wannan, sannan kai ka je ka jajibo mana, ba zai yiwu ba. Yawwa, ka wuce mu je, mu je. Ke kuma yan matsiyata jikan mayu, wannan yaro da kuke nema ku cinye shi, wallahi an ne ku tafi ku mu je, mu je, ka wuce mu je na ce.
Yawan ta'allaka duniya siyasa dace dariya, ran da ka hau ayi jiniya, in kwa ka faɗi fa babu marina, in ka sake ka yi zautuwa.
Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa. Ƙauna ko ba ta gizo, taro shine dandazo, sanyi mai haife hazo, in wataran zuciyarka ta haska, ran wataran sai damuwa. Samu rashi duniya ta yi juyi shine halin rayuwa.
Addini hujja ciki, in ka riƙe ba farmaki, in ka rasa ka kwantiki, in kwa da shi kwa kana fada hujja gun jama'a sai yi karɓuwa.
Samu rashi duniya ta yi juyi
Musa, ni dai yanzu ba abin da zan ce, sai dai in ce muku ku je ku yi ta haƙuri da juna. Ka gane ko?
Ina jin ka, baba.
Domin dukkan ku kun san irin hayaniyar da aka sha kafin a yi auren nan.
Na sani, baba.
Don haka Ku je ku yi ta haƙuri da irin maganganun da za ku yi ta ji da kuma wanda kuke ji yanzu. Eh, Maryam.
Na'am baba.
Kin ce kin ji kuma kin gani.
Haka ne.
Wannan aure dai ba auren dole aka miki ba. Saboda haka kar ki sake in ji ko in gani.
In Allah da babu abin da zai faru.
To, Ubangiji Allah ya yi muku albarka.
Amin. Insha Allah baba, za mu iya ƙoƙarin mu, ba za ku ji mu a rana ba da yardar Allah baba.
Shikenan. Maryam, tashi ki shiga daga ciki. Kai Musa, zauna daga nan mana.
A baba.
A zauna mana.
A ba shi ma nan ya isa.
Kai ma yanzu ɗan gidanka ne. Gidanka ne, zauna.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah. Kaga wannan?
Na gani baba.
Kuɗi ne. Kuma na baka su ne kyauta. Ka ja jari. Saboda na san halin da yau ke ciki. Ka gane ko? Ungo.
Baba, na gode wallahi.
A'a, ba komai.
Na gode.
Ba komai.
Na gode.
Ba komai. Abin da nake so ku yi zaman haƙuri.
Ba komai wallahi baba.
Ka gane ko?
Wallahi ba komai.
To shikenan.
Insha Allah duk wannan nasihar da kai ma zan yi ƙoƙari in danna zuciyata, duk abin da na gani zan zama kurma in zo makaho. Ba wani abu da zai shiga tsakaninmu da yardar Allah baba. Na gode wallahi.
Maryam!
Na'am inna.
Ke, ba abin da zaki a cikin gidan nan ki burge ni. Kuma na gaya miki a hirɗinki.
A hirɗina kamar ya inna?
Kar ki ƙara ce min inna. Kar ki ƙara kira na innarki. Kina ji ko? Ki koma can gidan matsafa. Ki je ki nemi innanki. Kuma ko kin ƙi ko kin so sai kun bar mana gidan nan yau.
Inna, ban gane ba, gidan namu ne gidan matsafa?
Tabbas gidanku gidan matsafa ne.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ni za ki shaidanta a cikin gidan nan.
Yaya, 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 lafiya? Lafiya kuka me ke?
Malam, na ce wa wannan yarinya a cikin gidan nan ta zauna ce ta zage na a cikin gidan nan.
Take zagin ki?
Har tana shaidanta ni.
Shaidanta ki? Ke ce shaidaniya? Mata ta ce shaidaniya?
Ba haka ba ne.
To ya ne? Eh? Wato ke yarinya ba ki fa da mutunci na lura fa. Ba ki fa da mutunci.
Malam, kaga har da ƙarya ta mun.
To ina zuwa. Ba laifin ki ba ne yarinya. Shi Musan da ya kawo ki da ke da shi yau gidan tabbas sai kun bar shi. Mutanen banza, mutanen wofi.
Gayayya. Gayyan na ayya gayyan tsiya. Ke, ke! Iye, ba ki da asara. Wallahi ba ki da asara. Don ba ki da asara za ki je ki kamfato wannan garin.
Da sanin mai gida na ɗebo shi, amfani za a yi da shi.
Ya ajiye ne? Iye?
Yunwa nake ji inna.
Da galaliyar ranar nan za ki gaya miki ce kina jin yunwa?
Ni dai ban san abin da ya sa ba, duk abin da na yi a gidan nan bana burge.
Ba abin da za ki burge ni. Don ba wanda bai san gidanku ba, gidanku gidan matsafa ne. Don da tsafi ubanki ya kuɗi. Don barewa bai gudu ɗanta ya rarrafe.
Allah, Allah kana gani an zalunce ni. Allah ka saka mu.
Ni za ki gaya ma haka? Banza kawai.